Idan kuka tsaya kuka dubi Western media, gidajen yada labaran Faransa da na Western media dai, abin da ya shafi wa'annan Yahudawan da wa'annan Turawan da kuma na Afirka, wato 'yan siyasa nan irin su Najeriya, suna so su ɗauke hankalin mutane ne wajen cewa soji ba su yi juyin mulki ba, har su gama shiri su gama afkawa Benin, wanda Allah da ba za su yi nasara ba sai dai a afka musu. Sannan idan sun kwato mulkin sai su ce sun dawo da mulkin. Amma wallahi har yanzu mulki yana hannun sojoji. Kawai sojoji sun ja baki sun yi shiru ne, suna kallon ikon Allah, suna tunanin ta ya za a shigo musu. Shi yasa suka damu ko ina su ce sun karɓa, su ce shugaban a sojojin ya gudu, su ce ya je ina, ya je ina nan. Ga baki ɗaya Western media abin take faɗa kenan. Amma a zahirin gaskiya, a asalin labarai ko kuma ce asalin magana, mulki yana hannun sojoji. Police ɗin ma da yi magana shekaran jiya, wanda ya fito ya ce yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa kuma za a dawo da mulki, wannan yaron, to shi ma an kama shi. A yanzu haka yana hannun sojoji. A yanzu haka duk wani wanda ake tunanin cewa yana goyon bayan wannan yana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa, to bin shi ake ana kamawa. Kuma babu wani tashin hankali, suna nan a cikin kwanciyar hankali. Shi kanshi wannan da ya fito yayi wannan magana na shekaran jiya, a yanzu haka an kame shi da shi da makarrabansa. Saboda haka hukumar Benin yanzu ita ba wai tunaninta juyin mulki ko kuma za a zo a kama ta ba ne. A juyin mulki ta riga ta tabbatar, tana nan tana mummunan shiri wajen yanda take tunanin yanda za a faɗo mata. Duk wani shiri da wa'annan munafukan ƙasashen, wato uku da Najeriya suke yi, duk wani mugun shiri da Faransa da Turawan nan suke yi akan su, to su ma fa suna nan suna mummunan shiri ta inda duk inda ake tunanin wata barazana za ta zo, to za su tunkare ta. Idan suna nan suna ƙoƙarin yin haɗaka ne wajen kutsa Benin, to su ma yanzu haka suna nan suna gayyatar manya-manyan ƙasashe wajen yadda za su kawo musu ɗauki a lokacin da suke tunanin cewa za a far musu. Amma dai a yanzu mulki yana hannun sojoji, kuma babu wasu sojojin wata ƙasa a cikin Benin. A daidai a nemi inda ake tara su, a je a nemi inda ake tara su. Yadda Najeriya a ECOWAS take shiri da sojojin Najeriya da Faransa, su ma suna nan suna shiri. Saboda haka duk wata barazana da ake tunanin cewa ko ake tunani na cikin gida, ko kana goyon bayan tsohon shugaban ƙasa, ko waye kai, zuwa ake ana kama ka a rufe ka. Kuma sojojin Benin sun haɗa kansu cuf, suna jiran ta inda za a afka musu. Saboda haka a ci gaba da wa Benin addu'a, Ubangiji Allah ya ɗora ta akan makiyanta, Allah ba ta nasara. Eh, Allah ba ta nasara. Su kuma waɗanda suke so su afka musu, Ubangiji Allah kar ya ba su nasara. Yanda suka je Benin, to Allah ya sa Allah kar ya dawo da su. Na rantse da girman Allah, Allah kar ya dawo da su. Allah ya karya su, ya tawatso da su, ya karya ko inan su. Allah ka mana juyin mulki a dukkan ƙasashen da ake zaluntar mu, ake cin amanar mu, ake mana zalunci. Daidai ne a.